بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين وإله الآخرين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وعلى من صار على نهجه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau muna 10 ga watan Ramadana 1441 Hijiriya, wanda kuma ya daidai da wato 4 ga watan ko 3 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya. Mun taru a wannan guri mai albarka domin ci gaba da karatun da muka saba yi a cikin masallacin Jami'u Salam na wato karanta darussan ayoyin Alkur'ani mai girma. Karatun da muka yi na ƙarshe, mun tsaya a cikin Suratul Baqara aya ta 46, wanda yau insha Allah da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 47, wanda shine faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Allah yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, udhkuru ni'mati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta ta a gare ku, wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, kuma lallai ni na fifita ku akan sauran talikai. Wannan ayar da muka karanta, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran ‘ya'yan annabin Allah, wato ‘ya'yan annabinsa Annabi Yaqub, wanda Annabi Yaqub ya tsaya domin isar da addinin Allah tsayuwa ta haƙiƙa. To Allah ya kirawo su, ya haɗa su da wannan bawa nasa, wato Isra'il, wanda shine Yaqub alayhi salam, saboda su duba irin ayyukan da Annabi Yaqub ya yi a lokacinsa, su tuna irin kirkin da ya yi, irin ayyukan da ya na alkhairi, irin ya ce addini da addinin Allah, su amshi kiran Allah da yake musu, su yi imani da manzon Allah. Sannan kuma a wannan ayar za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ciki yake cewa haƙiƙa na ni'imta muku ni'imomi masu girma. Allah ya ni'imta musu ni'imomi masu girma. Na daga cikin ni'imar da Allah ya musu, Allah ya tsiratar da bani Isra'ila daga hannun wato Fir'auna da kuma ainihin mutanensa. Sannan yana daga cikin ni'imar da ya musu, Allah ya sanya girgije ya zamto mai inuwa a gare su. Duk wannan ni'imomi ne. Sannan za mu ga daga cikin irin ni'imar da Allah ya musu, Allah ya saukan musu da abinci, wanda wannan abincin lafiyayye yana zuwa ya sauko su ci abinci su ƙoshi. Wannan ni'ima ce da Allah ya musu. Hakanan ni'ima da Allah ya musu a lokacinsu shine ni'imar da Allah ya musu ta fifita su akan sauran wato talikai da suke wannan lokaci. Ba wai ana nufin Allah ya fifita su ba ne akan mutanen duniya gaba ɗaya tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. A'a, Allah ya fifita su akan su bani Isra'ila, Allah ya fifita su akan sauran mutanen da suke cikin zamaninsu. Saboda Allah ya riga gaya mana wannan al'umma ta manzon Allah ita ce al'umma da tafi kowace al'umma alkhairi. Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ya gaya mana al'umma annabi, al'umma manzon Allah ita ce al'umma mafi alkhairi a doron ƙasa. Saboda haka babu wata al'umma wacce take da fifiko Kan wannan al'umma ta Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. To yasa abin da malamai suka ce, fifikon da ake nufi a wannan aya, Allah ya fifita Bani Isra'ila akan sauran mutanen da suke wannan lokaci nasu. To duk Allah ya musu haka ne saboda su kasance sun amsa kiran Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma sun yi imani da annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar ya ce daman sun riga sun san Annabi Muhammad farin sani, sun karanta a cikin littafin da aka sauka musu da shi, Allah ya musu bayanin sa, sannan kuma sun san shi, sun san wane ne shi. Amma tare da haka sai suka ƙi yin imani da shi. Kuma daman a bisa tsari na Ubangiji, dukkanin wanda ya bi abin da Allah yake so, ya kyautata a gurin ibada, ya kyautata hakikanin kyautatawa, to Allah shi ma zai kyautata masa. To inda a ce sun karɓi wannan abin da ake nema, sun amsa kiran Allah, sun bi Annabi Muhammad, sun yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam, to lallai Allah zai kyautata musu. Inda sun yi haka zai kasance kenan sun kyautata ibada, to sai Allah ya kyautata musu. Kuma daman kamar ya ce Allah ya faɗa wani guta Qur'ani yake cewa shi sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Dukkanin wanda ya kyautata, ya abu wanda yake na gaske, na ƙwarai, na alkhairi, to Allah sai ya saka masa da abin da yake ya fi wannan abin da ya aikata. Wannan bayani kenan a taƙaice akan abin da ya shafi wannan aya mai girma. Sai kuma irin darussa da ya kamata mu amfani da su, mu yi amfani da na amfani, sannan mu bar wanda za mu bari daga cikin irin abubuwan da ake so mu bari a cikin addinin Musulunci. Darasi na farko a cikin wannan aya da muka karanta, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Bani Isra'ila a kan sauran mutanen da suke wannan lokaci na zamanin Bani Isra'il. Wannan malamai suna bayanin wace irin fifitawa Allah ya musu. Na daga cikin irin fifitawa da Allah ya musu, Allah ya wadata su da yawan annabawa. Allah ya aiko annabawa da yawa a cikinsu. Wannan ko shakka babu za mu ga fifiko ne wanda daga cikin al'ummu ba wanda aka yi wa haka. Waɗannan al'umma ta Bani Isra'ila, Allah ya turo annabawa da yawa a cikinsu. Sannan yana daga cikin irin fifita da aka musu, za mu ga Allah ya saukar da ainihin littattafai da yawa a cikinsu. Amma tare da haka sai kasance duk da wannan fifiko da Allah ya musu, ya fifita su akan wasu daga cikin bayi, amma sai ya zamto ba su amsa da'awar Allah ba, wacce wannan da'awa ta Allah shine su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance sun kangare, sun zama mutane kangararru, tunda daman su mutane ne wanda suke masu taurin kai, suna da kangarewa a cikin al'amura. Sai suka kangare, suka ƙara nacewa akan aikata laifuka na zunubai da suke aikatawa. Sannan suka ringa wato saba alƙawarurruka, duk alƙawarin da suka yi sai su saba, ba sa cika wannan alƙawari. Wanda yana daga cikin abubuwan da suka ringa aikatawa, wanda hali ne wanda ya kira su. Sannan sun kasance daga cikin abubuwan da suka ringa yi, duk da cewar ga fifikon da Allah ya musu na saukar da littafai da turo musu manzanni, sai suka ringa yin hassada ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka lallai babu abin da ya kamata su yi imani da shi, su kasance sun bi, shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa ma Allah ya kiraye su akan su bi Annabi Muhammad, saboda wannan abin shine zai zame musu wato zai zame musu alkhairin na duniyar su lahirarsu. Amma da ya kasance suka taɓi ba su bi shi ba, sai suka yi asara. Kuma abin da ake fata gare su, bayan sun yi imani da manzo Allah, sannan su tsaya akan addinin Musulunci tsayin daka. Dukkanin wani umarni da addinin Musulunci yayi, so ake su yi amfani da shi. Dukkanin wani hani da wannan addinin Musulunci ya aikata, so ake sayin da shi. Amma sai suka kangare saboda me? Hassada daga cikin kawunansu. Suka ƙi, suka kyamaci wato bin wannan addini, kuma suka ƙi bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasi na biyu daga cikin darasin da ke cikin wannan aya, lallai wannan aya tana ƙara faɗakar da dukkanin wani da'iya wanda yake kira zuwa kalmar Allah.
Abinda ake nufi, ana buƙatar dukkanin wani mai kira zuwa Allah ya dage, ya jajirce, kada ya ringa ƙosawa wurin kira zuwa Allah, kada ya ce zai ƙosa a gurin wanda yake kira. Duk girman kan mutum, duk jajircewa, duk ainihin taurin kan mutum da kuma wato tsanani da bijirewar shi, to lallai ya tsaya tsayin daka a kansa ya kira shi zuwa Allah. Ya yi ƙoƙari gurin tunatar da mutum ga irin waɗanda suke ahalin wannan mutumi da yake kira, waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suke addinantuwa da addinin musulunci. Ya kirawo sunansu, ya ce ka ga wane wane ya fa yi imani da wannan addini, ka ga wane wane baya aikata kaza, ka ga wane wane yana bin Allah sau da kafa. To haka ake so ka ringa kiran wasu makusantan mutum, sai ka ringa nuna wa shi wanda kake kira ɗin nan, saboda maybe idan ya ga cewar ga faɗan ƴan uwansa wane da wane da wane duk sun yi imani da Allah, ko kuma sun wani abu da ake so na alkhairi mai kyau, to shi ma zai iya bin wannan abin. A nan za mu ga yacce Allah ya ringa kiran, wato yake ya ringa kiran Yaqub, yake cewa ya bani Isra'ila, ya ringa jingina waɗannan Yahuda da babansu wato Isra'il, saboda me? Su duba abin da babansu ya irin ya ce ya bi Allah, ya imani da Allah, su ma sai su bi. Da wannan shine abin da ake so dukkanin wani mai kira ya ringa yi. Sannan bayan nan ya ringa ambato wasu ni'imomi da Allah ya yi, wasu ni'imomi da Allah ya saukar wannan al'umma. Allah ya musu kaza, sai ka ce Allah ya muku kaza, ya muku kaza, ya ba ku lafiya, ya ba ku dukiya, ya ba ku ƴaƴa, ya ba ku kaza. Ka ringa ambatan haka. To wannan zai sa shi kanshi wanda yake kira ɗin nan ya imani da Allah, sannan ya ba abin da yake so. Duk wannan wasu salo ne na da'awa, a kira mutum da hikima, ba da ƙarfi ba, ba da zara ido ba, ba da makami ba. Wannan zai janyo mutum ya yi imani da Allah cikin kwanciyar hankali, kuma mutum ya karɓa abin da kake so ya karɓa ba tare da an yi wani hargitsi ba. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkanin wanda zai kira ga Allah ya kira, ya ainihin amfani da shi, shine ya zamto kai kanka wanda ke kira ga Allah ɗin nan ka ringa aikata wannan abin da kake kwadaitar da wanda kake kira zuwa ga Allah. Ka ringa ƙoƙarin aikata wannan abin, kana aikatawa, kana kwadaitar da shi zuwa dukkanin wani alkhairi. Dukkanin abin da yake so ka kira shi zuwa alkhairi, to ka fara aikatawa. Kamar yacce mun karanta a can baya a ayar da Allah yake tambaye Yahudawa akan cewa at'amuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. To yasa ake so dukkanin wanda zai yi wani umarni akan ya aikata alkhairi, to su ake so ya fara aikatawa. Lalle ka aikata, sannan kuma idan hani ne shi ma ka yi ƙoƙari ka hana kanka daga dukkanin abin da za ka hana wasu daga cikin mutane. Domin za mu ga shi tsarin Alkur'ani gaba ɗaya kai yake. Wannan tsari ne na Alkur'ani. Dukkanin wanda kake so ka kira zuwa na alkhairi, to kai ka fara aikatawa. To wannan shine zai ga wannan alkhairin naka shi ma ya ƙoƙarin aikatawa. Amma matuƙar za ka ringa kiran mutane zuwa wani abu na alkhairi, kai baka aikatawa, to shi ma fa wannan mutumin zai gudu, zai ki aikata shi. To yasa wannan tsari ne da Alkur'ani ya tsara. Kuma za mu ga idan muka duba yan Alkur'ani akwai gurare da yawa da suke bayyana mana haka, suke ainihin bayyana mana da cewar lallai idan mutum zai kira wani zuwa Allah, to ya fara da kansa. Wannan kusan su ne darussa na wannan aya da muka karanta. Sai aya ta gaba, faɗin Allah da yake cewa wattaqu yawman turja'u, wattaqu yawman la tajzi nafsun, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Allah yake cewa ku ji tsoron wani yini, wata rana, wacce wannan rana ita ce rana alƙiyama, wacce wannan rana Allah yake cewa la tajzi nafsun an nafsin shay'an, babu wata rai da za ta iya sakawa wata rai da wani abu a wannan rana. Wala yuqbalu minha shafa'a, sannan ba za a karɓi wani ceto daga gare ta ba ita wannan rana. Wala yu'khadhu minha adlun, sannan ba za a riƙi wata fidiya ba, wato ba za a riƙi wata fansa daga gare ta ba. Wala hum yunsarun, kuma ba za su kasance an taimake su ba, ba wanda zai taimake su, ba za su kasance an taimake su ba a wannan ranar. Idan mutum ya kangare a nan kiyama bai bi Allah ba, to lallai abin nan yana kansa. Duk abin da ya kasance mutum ya kasance a nan duniya ya aikata, Idan mutum ya aikata shari, to wannan sharin fa zai bi shi har lahira. Idan mutum ya aikata alkhairi, wannan alkhairin zai bi shi har lahira. Shi yasa daga cikin abin da wannan aya take bayyana mana, wato Allah yana yi wa wannan mutane Bani Isra'ila bayani akan su ji tsoron wannan rana, su ji tsoron ranar lahira, yawmal qiyama, su ji tsoronta, wacce ba kuma ana magana su kaɗai ba ne ba, ana magana ne tun daga kansu har zuwa mutanen da suke yanzu. Kowa ya ji tsoron wannan rana ta alƙiyama, wacce a wannan rana babu wata rai da za ta ɗauki zunubin watanta. Kowa zunubin da ya aikata shi za a masa hisabi a kan shi. Kowace rai za a saka mata a abin da ta aikata a duniya. In ta aikata shari, to wannan sharin za ta gani. In ta aikata wato alkhairi, to wannan alkhairin za ta gani ita wannan ran. Saboda haka a wannan rana kowa zai tsaya a matsayin shi, kowa yana wato damuwa da abin da ya shafe shi, lamarin da ya shafe shi zai damu da shi, ba ruwanka da abin da ya shafi wani. Rana ce Allah yake gaya mana, yake cewa yau mai firul mar'u, yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Rana ce da mutum zai ringa guduwa daga gurin ɗan uwansa, sannan zai guje wa mahaifinsa, zai guje wa mahaifiyarsa, zai guje wa matarsa, zai guje wa 'ya'yansa, duk a wannan rana. Kowa yana ta kansa, yana nafsi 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 a wannan rana ta alƙiyama. To yasa Allah yake tsoratar da waɗannan mutane Bani Isra'ila da wannan rana, kuma mu ma wannan al'umma Allah yake tsoratar da mu da wannan rana ta alƙiyama. Lallai mu dage mu yi aiki nagari, saboda kamar yacce aka riga aka sani, dukkanin al'amuran da muke amfanuwa da su a nan duniya, na abin da ya shafi ceto da ake a nan duniya, ko wani mutum ya ba da wani abu fanshon a nan duniya, ko kuma mutum ya ba da wani matsayi saboda a bashi wani abu a nan duniya, to lallai mutum ya sani ranar alkiyama wannan wallahi tallahi ba zai amfani ba, ba zai taɓa amfani ba a gare shi. Babu wani jahi ko wani matsayi ko wata dukiya ko wata fansa da za ta yi wa mutum amfani a ranar kiyama. Kowa iya aikin da ya aikata shine abin da zai masa amfani. Abin da ka aikata a nan duniya shine zai ma amfani. Idan ka tsaya ka bi Allah hakikanin bi, to wannan abin zai amfane ka. Idan ka kauce hanya, to wannan abin, wato kauce hanyar nan da kai, to lallai akwai bala'i da zai biyo baya wanda zai shafe ka. Wa billah. Daga cikin darussan da suke cikin wannan aya mai albarka, lallai ya zama wajibi dukkanin mutane, dukkanin halittu su kasancewa lallai alkiyama ita ce ranar sakamako. Ita ce ranar sakamako. A wannan rana ce za a saka wa dukkanin kowace rai, kowace rai bisa ga abin da ta aikata. Abin da ta aikata za a saka mata da shi. Kuma wannan sakamakon imma wato zai kasance ɓangare abu biyu ne kawai: imma ya kasance aljanna ko ya kasance wutar jahannama. Amma idan mutum ya aikata aikin alkhairi, aiki nagari, aiki kyakkyawa, aiki mai kyau, a sanya shi a cikin aljanna, Allah ya sanya mu a ciki. Ko kuma idan mutum ya aikata sabanin haka, ya aikata zunubai da laifuka manya, ya tara zunubai masu yawa, a sanya shi a cikin wutar jahannama, wa iyaz billah. A wannan rana ta alkiyama ba a karɓar wani wato wasu kadara ta dukiya da mutum yake ba da fansa da ita nan duniya. Ba ka da wani abu da za ka ba da ka fanshi azabar da za a maka. Dole idan mutum ya cancanci masa azaba sai an masa. Ba ma dukiyar, bal ma za a tashi ne tsirara, za a tashi matalauta, ba komai. Duk abin da mutum ya mallaka zai bar shi ne a nan duniya. Yacce aka binne ka daga kai sai wannan likafanin, to haka za a tashe ka ran kiyama tsirara, ba komai a jikinka, ba ka da wata kadara, ba dukiya. Duk abin da ka tara, ko menene ka tara, ka bar shi a nan duniya. In kana da magada su gada, idan sun bi shi da kyau to fa ni'ima, idan sun lalata dukiyar da ka bari to fa bi isa. To yasa ba abin da zai amfane ka illa ayyukanka na alkhairi.
Manzo Allah ya gaya mana a wani hadisi, idan mutum ya faɗi ya mutu, to gaba ɗaya dukkanin ayyukansa sun yanke, sai wasu abubuwa ƙalilan. Daga ciki akwai ilimi wanda yake mai amfani. Idan mutum ya yaɗa ilimi, ya ba da ilimi wanda yake ilimi mai amfani, ya yi shi, ya ba da shi ga al'umma, al'umma suna amfana wannan ilimin nashi, to lallai wannan abin zai ringa bin shi har bayan mutuwansa. Sannan idan mutum ya wata sadaka jariya, wato sadaka mai gudana, ya gina wani masallaci ƙatoto ko daidai misali mutane suna sallah a ciki, wannan ladan fa yana samun shi. Domin da a ce bai gina ba, maybe haka za a bar gurin nan ba masallaci, za a ringa sallah ba, ba masallaci a gurin. To sai ya gina wannan masallacin, to wannan ladan zai ringa bin shi. Ko kuma idan ya kasance mutum ya haifi yaro wanda yaron nan ya bashi tarbiyya, tarbiyya ta gari, yaron nan ya girma, mutumin nan ya mutu, yaron nan yake masa addu'a, to wannan addu'a za ta ringa bin wannan bawan Allah da ya mutu. Da saboda haka mu ƙoƙari mu yi ayyuka na alkhairi, mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da yaranmu su kasance a hanya ta gari, sannan mu yi ƙoƙari mu dage mu sami ilimi wanda yake mai amfani, kuma idan mun sami ilimi mu yaɗar da shi, mu ba wa mutane shi, to wannan abin zai amfane mu. Domin dukkanin wanda ka amfanar da harafi guda ɗaya, to Allah zai baka ladan wannan harafin, zai baka ladan wannan harafin ranar alkiyama, kamar yadda Sayyidina Aliyu yake faɗa a wani hadisi. A lallai sanin kowa ne wannan kiyamar za ta zo, kuma ba komai za ba ranar kiyama sai hisabi. To saboda haka ya kamata mutane su dage su nemi wato lada mai yawa da za su yi amfani da shi domin kariya daga azabar Allah. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, hadisin Anas radiyallahu an, hadisi ne wanda ake ce masa hadisi kudusi. Allah madaukakin sarki zai faɗa, zai ce ga mutumin da shine mafi sauƙin azaba ga mutanen wutar jahannama, Allah zai faɗa ga wannan mutumin, ya ce masa da a ce duniya taka ce gaba ɗaya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya naka ne, a ce naka ne gaba ɗaya, za a kalli wannan wanda ya shine wanda azaba ta fi sauƙi a gare shi akan sauran waɗanda ake azaba wata jahannama. Allah zai ce masa da a ce duniyar nan gaba ɗaya da abin da ke cikin duniya duk gaba ɗaya abin da ke cikin ta a ce naka ne, shin za ka ba da duniyar nan gaba ɗaya da abin da ke cikin ta ka fanshi wannan azabar da ake maka ta kabari, ta jahannama, ta wutar jahannama? Shin za ka bayar? Allah yake tambayarsa. To wannan wanda ake azabtarwa, wanda shine mafi sauƙin wanda ake azaba a cikin wuta, ma'ana azabar shi ita ce mafi sauƙi. A lokacin sai ya ce na'am, eh zan ba da, zan ɗauki duk abin da na mallaka na duniya, zan ɗauki duniya gaba ɗaya, inda duniya ta wace da abin da ke cikinta gaba ɗaya, gidaje da wato abubuwa ga su nan bila adadin, ba adadi, Allah ne ya san abin da ke cikin duniya. Ya ce zai ba da gaba ɗaya saboda ya fanshi kanshi daga wannan azaba ta lahira, azaba wutar jahannama. To a lokacin sai Allah ya ce masa, haƙiƙa haƙiƙa na bujiro maka, na nufe ka da abin da shine mafi sauƙi game da wannan, kuma alhali kai kana tsatsan Adam alayhi salam, wanda abin nan mafi sauƙi akan wannan, wanda shine ahwan ahwan akan wannan, akan duniya da abin da ke cikinta, shine kada kai shirka da ni. Allah zai ce masa na bujiro maka da abin da shine mafi sauƙi akan kada kai shirka da ni, amma kai shirka da ni. Allah ya ce na yi alkawarin da a ce ba kai shirka da ni ba, da ba zan saka a cikin wutar jahannama ba, da ba zan saka ba. To amma kaki sai da ka bijire, kai taurin kai, kai shirka da ni, to yanzu gashi nan kana cikin wutar jahannama. Kuma wannan shine ahwan, shine wanda mafi sauƙin azaba, wanda azabar wutar jahannama ta fi sauƙaƙuwa gare shi akan sauran mutane. Shi za a yi wannan tambayar, amma ga irin amsar da zai bayar.
Zai ce duk abin da a ce duniya ta ce gaba ɗaya zai ɗauka ya bayar, da abin da ke cikinta zai ɗauka ya bayar gaba ɗaya, saboda ya fanshi kanshi daga wannan azaba ɗin. Azabar ma kaɗai da ake masa, ya fanshi kanshi. To shi yasa a wannan rana ta alƙiyama babu wani ɗaya da ya sai taimaki wani ya kare shi daga wannan azaba ta Allah. Ba wani mai ceto da zai ceto sai da izinin Allah, sai wanda ya cika wannan sharuɗa na ceto, wanda Allah ya yarda wa ya ceto, kuma sai Allah ya yarda a ceci mutum sannan za a cece shi. Sannan babu wani wanda zai sai wakilci wani, ya ce zai wakilci wani, ma'ana ya ce fito daga wutan nan ni zan shiga na wakilce ka, babu. Kowa abin da ya aikata na azaba na laifi, to lallai za a masa azaba da wannan abin. To yasa ya kamata dukkanin wani bawa wanda yake mai hankali mai tunani ya yi tunani ya yi hankali, ya gane cewar a wannan rana rana ce ta hisabi, rana ce ta gaskiya, rana ce ta sakamako. Kuma ya kamata dukkanin al'amuransa ya tsaya ya lura ya kare kanshi daga wannan azaba. Saboda kowane rai bisa ga abin da ta aikata za a jingina ta ne, za a jingina wannan abin gare ta ne. Duk abin da rai ta aikata a nan duniya, to aka je fa lahira wannan abin da ta aikata za a jingina ta ne, za a jingina wannan abin zuwa gare ta. To lallai ya zama dole mu tashi mu dage, mu kula hakikanin kulawa, mu yi ƙoƙarin kare kawunanmu daga fadawa cikin wutar jahannama. Daga cikin darussan da suke wannan aya mai girma, lallai ya zama wajibi akan wanda yake kiran mutane zuwa Allah ya kasance yana tsoratar da wanda yake kira daga dukkanin wasu wato makoma mai muni, makoma mai muni dalilin saɓawar Allah dai. Ma'ana ka ringa gaya mutum cewa lallai saɓan nan da yake ga Allah akwai makoma mai muni tare da shi, akwai makoma da Allah ya yi tanadi saboda wannan saɓan da yake yi. Ka ringa tsoratar da mutum game da abin da ya shafi wutar jahannama. Ka kawo irin sa hadisin da manzon Allah yake cewa za a zo da wutar jahannama, a tare da ita akwai majayi guda 70,000. A kowane majanyi guda ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna jan wani majayi. To duk irin wannan hadisan ka dinga tsoratar da dukkanin wanda yake saban Allah, ka ringa gaya masa irin makomarsa, ka ringa gaya masa irin hadisin da Allah yake cewa wutar lahira idan aka cilla dutse za a cilla ciki sai ya yi shekara 70 yana gangara bai fada ba ya ji ƙarshen ta. Ka gaya masa irin zurfin wutar jahannama da irin zafinta, irin raɗaɗinta, irin tanadin da Allah ya yi. To wannan zai iya sa shi wanda ake kira zuwa addini ya gane cewa lallai abin da yake kai ba daidai ba ne, bai dawo kan addinin musulunci. Lallai yana da kyau dukkanin wani mai kira zuwa ga Allah ya kasance yana kiran wanda yake kira, yana tunatar da shi zuwa lallai zuwa wannan gida, gidan lahira, kuma ya ringa faɗa daga shi cewa lallai fa akwai hisabi, akwai sakamako, kuma kowane rai za a saka masa da abin da ya aikata. Babu cuta ba cutarwa. Abin da ka aikata a nan za a saka maka da shi. Abin da ka aikata a nan duniya, to in ka je lahira da shi za a saka maka. Idan ka aikata shari, to lallai za ga sakamakon wannan sharin. Idan ka aikata shari, in ka aikata alkhairi, to lallai za ga alkhairi a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya mu daga cikin wanda suke aikata alkhairi. Lallai ya kamata dukkanin wanda zai kira ga Allah ya ringa nunawa waɗanda suke kira cewar dukkanin wani wanda muke ciki na duniya ba za su amfanar da mutum ga komai ba ranar alkiyama. Dukkanin abubuwan da mutum yake da shi na dukiya, na 'ya'ya, na ilimi, idan bai amfani da shi ba, ba abin da za su amfani da shi ranar alkiyama. A ringa kwaɗaitar da mutum haka, saboda wannan zai sa mutum ya gane cewa lallai abin da yake kai na shirme ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Lallai ya ajiye wannan kuskuren da shirman Da sabo da yake dawo kan daidai. Yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kwaɗaita, ya ringa mai kira ringa wato gaya wa dukkan wanda yake kira, lallai a ranar alkiyama babu wata rai da za ta saka wata rai ga wani abu, babu wata rai da za ta saka wani rai ga wani abu. Sannan a ranar alkiyama babu fansa da kuɗi. Mutum ba zai ba da kuɗi ba ya fanshi kanshi, ko wani ɗan uwanka ya ɗauki kuɗi ya bayar ya fanshe ka daga azabar Allah, babu. Sannan yana da kyau dukkanin wanda ake kira ko kuma wanda yake kira zuwa ga Allah ya sani, ya ringa kiran mutane zuwa cewar babu ceto ga dukkanin wani kafiri akan yamce daga cikin wutar jahannama. Lallai dukkanin wanda ya mutu da kafirci zai dawo ne a cikin wutar jahannama, babu ceto, ba za a cece shi ba. Sannan daga cikin abin da zai ringa kwadaitar da waɗanda yake kira shine babu wanda ya sai taimake su, ba wani ɗaya da ya sai taimake su in dai ba Allah ba, da kuma ayyukan da ka aikata a nan duniya su ne kawai za su taimake ka. To lallai dukkanin wanda ya faɗa ku ya ainihin gane haka, ya hankalta da haka, to lallai zai tsaya a karan kanshi, ya tsaya aiki nagari domin ya kare kansa daga azabar Allah madaukakin sarki. Kamar yacce Allah yake cewa ku anfusakum, ku kare kawunanku daga fada wuta, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da kuma iyalanku daga ainihin wutar jahannama. Muna roƙon Allah, Allah ya katange mu, ya kare mu daga fada wutar jahannama. Sannan muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su dace da gidan aljanna. Za mu tsaya a nan gurin saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah, Allah ya haɗa ni da ku aladansa, wanda kuma muke kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.